Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Yan uwa masu albarka duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa ɗin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, idan ba a manta ba, muna nan muna cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, shirin da aka yi mishi take ga wato da ni'imar Allah. Ni'imar Allah tabaraka wa ta'ala a kawunan mu, ni'imar Allah tabaraka wa ta'ala da ya mana iri-iri, kala-kala. Muna zazzaɓo wasu daga cikin su domin mu yi bayani a kansu, domin mu ƙara gode wa Allah tabaraka wa ta'ala a kansu. Idan ba a manta ba, muna nan muna magana ne akan ni'ima irin ta ji, ni'imar Allah ta ji. Lallai babban ni'ima ce Allah tabaraka ta'ala yi mana da ya sanya mu masu ji. Ni'imar Allah, ni'ima ta gani, ni'iman Allah tabaraka ta'ala ta magana babban ni'ima ce Ubangiji tabaraka ta'ala da ya sanya muna magana. Wasu ba sa iya magana, kuma baka fi su komai ba, amma su ba sa iya magana. Ga harshen, ga labban, ga komai, amma ba sa iya magana. Saboda haka idan ka tashi magana, ka faɗi abin da Allah yake so ya yarda da shi. Kar ka faɗi abin da Allah baya so. Kada ka ɗauki harshenka wato ya rinƙa maka jagora. Hankalinka da zuciyanka ita za ta rinƙa maka jagora. Ba duk abin da ya zo a cikin hankalinka ko ya zo a cikin zuciyarka ne za ka bari harshenka ya furta shi ba. Idan Allah baya so ka nisante shi, domin zai iya sanadiyan shigan mutum wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahadakum la yatakallamu bil kalima min sakhatillah. Ɗayanku zai iya magana cikin fushin Allah yayi magana. Ma yadhunnu an tabluga ma balagat. Shi bai damu da wannan maganan ba, shi bai ɗauki wannan maganan wani abu ba. Zai furta zance bai ɗauki wannan zancen wani abu ba, bai kuma ɗauka zancen zai kai inda ya kai ba. Fa yaktubu Allahu azza wa jalla alaihi sakhatahu ila yawmi yalqa. Allah tabaraka ta'ala ya rubuta mishi yayi fushi da shi har izuwa ran da za su haɗu. Allah ya fushi da mutum. Idan Allah na fushi da kai, kana cikin matsala. Saboda haka ɗan uwa mai albarka, ka kiyaye ababen da za su fito daga harshenka, abin da za su fito daga bakinka ka furta su da harshe, ka kiyaye. Ta fito daga gida ta sa hijabi, ta shiga na kamalan, ka ce ustasan zamani, kana kallanta da hijabi da niqabi, mazinaciya ce. Allah ce satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Abin da ka furta shaida ka bayar za a rubuta, kuma a ran tashi alƙiyama sai an tambaye ka. Ga sunan. Ai malam wani ai ya zauna akan kaya. Haka da irin maganganu da muke yi a ce wane kaza, wane kaza, wance kaza, sawa'un masu addini ne ko marasu addini ko waye, masu mulki, mu rinka faɗan ababen da ba mu san asalinsu ba, musamman a majalisa. Allah ce za a rubuta shaidan da ka bayar kuma za a tambaye ka. Saboda haka ka karanta magana. Wani malami yake cewa liqa'un nasi laysa yufidu shay'an min laysa yufidu shay'an siwa al-hadayan min qilin wa qali, fa aqlil min liqa'in nasi illa li akhdhi al-ilmi aw islahi hali. Yace liqa'un nas, abin da zai sa ka rinka yawan surutu shine zaman fira, zaman majalisa. Ka je masallaci, ka je makaranta, ka je wurin aikinka, wurin sana'arka, in babu ka shiga gida, ka zauna da iyalanka, ka zauna da yaranka, ku yi wasa, ku yi ba'a, ku yi wasa da yaranka, ku yi raha da yaranka, ku yi raha da iyalanka. Ya fi maka da ka je ka zauna a majalisa. Saboda idan an zauna a majalisa ana hira, haƙiƙa ba abin da za a tattauna sai dai an ce kun ce, kun ji, kun ji.
Yace liqa'un nas laysa yufidu shay'an siwa al-hadayan min qilin wa qali. Haɗuwa da mutane baya sa mutum ya ƙaru da komi face kawai surutai wa'inda ba su da kan gado, an ci kunci. Yace fa aqlil min liqa'in nasi illa li akhdhi al-ilm. Ka karanta wato haɗuwa da mutane in dai ba makaranta ka je ba, ko kuma in ka san ba karatu za ka ɗauka wurin su ba, ka taƙaita. Au islahi hali, ko kuma ka je neman abinci, ko kuma gyara halai, ka je gyara halin da ake ciki, ko ka je sasanta wata rigima ko wani abu. In ba haka ba, kai zaman ka a gida ya fi maka. Mu dakata a nan sai Allah tabaraka ta'ala ya sada mu, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu a'lam, wa sallallahu alaihi ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.